Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Karatu na 305 a jerin karatuttukan littafin. A karatu na baya mun tsaya inda sarkin sarki ta tura Zulaik domin dai ta tare Nostalgia ta kuma hana ta guduwa. Fuska a matsayi ta kurawa matar ido, ko kaɗan bata ji zuwanta ba, ko da sanda ta yi ya kamata a ce ta ji zuwanta. Yawwa, in ji Zulaik. Kin ga yanzu mun yi nisa da su, duk abin da ya faru da ke babu wanda ya gani balle ya ce dan me. Nostalgia ba ta da lokacin tsayawa su yi faɗa. Domin duk daƙiƙa da ta ɓata lokaci ne da Bihanzin zai zo ya tarar da su. Saboda haka ta zaro hatimi daga jakarta ta yaga. Ƙafafunta suka ɗau haske, sannan ta juya ta nufi yamma da gudu. Zulaik ta ƙyalƙyale da dariya tana binta. Kina tunanin za ki tsere min? Suka rankaya cikin daji da gudu. A duk sanda Zulaik ta kusa kamo ta, sai ta ƙara zaro hatimi ta yaga. Haka suka yi ta yi tsawon awa guda. A lokacin suka ƙaraso wani yanki mai ban al'ajabi, rabin yankin haske ne, rabi kuma duhu. Nostalgia ba ta da lokacin tsayawa ta yi tunani, kai tsaye ta danna kai ciki da gudu. Bayan minti guda tana gudu a ciki sai ta fuskanci ta daina jin motsin a bayanta. Tana cikin gudun ta ɗan waiwaya ba tare da ta tsaya ba, a lokacin sai ta fuskanci babu Zulaik a wajen, babu alamunta. Hasali ma ba ta ganin komai sai duhu. Dole ta dakata da tafiya. Ba ta san wajen da take ba. Tun daga nesa ta san cewa akwai wani sihiri a wajen. Babu wani dalili da zai sa haka kurum tsakiyar dokar daji waje ya rabe gida biyu zuwa rana da dare. Amma tun da Zulaik tana binta da gudu, ba ta da wata dama da za ta iya tsayawa, shi yasa ta danna kai. Ta ɗauko ruwa daga cikin jakarta ta zuba wa Ahmad a baki, maimakon ruwan ya shige cikin bakin yadda zai samu ya haɗiya. Sai kawai ya zira da ita gefe ya zuba a ƙasa. Da sauri ta duba cikin ƙwaƙwalwarsa inda ta ga komai daidai, lamarin da ya sa ta yi ajiyar zuciya. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba. Ga masu son za su sayi littafin kuma za su iya ziyartar shafinmu na Patreon ko kuma su yi min magana ta WhatsApp 08066059653. Sannan kuma ƙwaƙwalwar har yanzu da ranta, jikinsa akwai ciwuka, to amma ba su kai yadda za su sa ya kasa farkawa ba. Saboda haka ta samu nutsuwa cewa ruhin Ahmad ne ya samu rauni. Ba ta da tabbas, to amma a cikin fasahohin Bihanzin ta san ba za a rasa wadda take aiki a kan ruhi ba. Ko kuma zuƙar ruhin Ahmad da ya fara yi shi ne ya sa ya kasa farkawa. Sai dai tun da Bihanzin ya fito daga duniyar Nagirki, Ahmad yake a sume. Kaga kenan zai yi wuya ya zama zuƙar ruhin ne ya hana Ahmad farkawa. Sai dai idan tun kafin Bihanzin ya fito ya fara zuƙar ruhi, wanda kuma ita ba ta da masaniya a kai. To amma idan haka ne, to me yasa zai fito waje bai gama a ciki ba? Hannu ya riƙo Ahmad ya fito da shi. Zai iya yi masa komai a haka a cikin duniyar Nagirkin ba tare da Ahmad ya iya kare kansa ba. Nostalgia ta ajiye wannan tunani a gefe. Shin wa za ta samu wanda zai duba mata Ahmad? Ga ta a tsakiyar dokar daji. A hankali ta girgiza kai. A yanzu bai kamata ma ta fara tunanin wannan ba. Abin da ya kamata ta yi shi ne ta nemi yadda za ta tsira daga wannan waje. Ta tashi ta ci gaba da gudu. Bayan kimanin rabin awa, dajin ya juya zuwa dare dindim, ko tafin hannunta ba ta gani. A haka ta ci gaba da tafiya. Ba ta san adadin lokacin da ya wuce ba sanda dajin ya yi haske. Haka dai ta ci gaba da tafiya ko fitila ba ta kunnawa domin kada ma a hango ta. Wata rana haske, wata rana duhu. Babu rana balle ma ta san yawan lokacin da yake wuce mata, domin hasken kawai yana bayyana ne ba tare da tana ganin daga inda yake fitowa ba. Wata rana tana tafiya sai ta hango katangar wani gari daga can nesa. Ta yamutse fuska. Shin wannan wane gari ne a tsakiyar dokar daji? Sarki Aliyu ya ba su dukkan tarihin ƙasar Shadeniza kamar yadda ya gani da idonsa.
Kuma a cikin labarin babu zancen wani gari a dokar daji. Ta ɗan yi tunani, amma daga ƙarshe ta yanke shawarar kada ta ƙarasa cikin garin. Hasali ma ba ta da masaniya akan me za ta tarar a ciki ko kuma ma idan za ta iya ƙarasawa cikin garin. Domin akwai yiwuwar kafin ta ƙarasa garin ya ɓace ko kuma ta ƙara tsintar kanta a wani waje. Har ta juya za ta tafi sai wani abu ya faɗo mata a rai. Shin abubuwan nan da take gani da gaske ne? Kada fa a maimaita, kada waccan hatsabibiyar matar mai suna Zulaik ce take yi mata siddabaru a cikin ƙwaƙwalwa ba tare da ta sani ba. Da sauri ta shiga cikin ƙwaƙwalwarta ta duba. Bayan ɗan lokaci ta saki gauron numfashi, babu komai a cikin kanta, kuma hanyar tunaninta daidai take. Ta ci gaba da tafiya. Bayan dogon lokaci ta tsinci kanta a wani fili mai yawan ramuka. Fuska ta ƙara yamutsewa. Ko kaɗan taswirar ƙarƙashin ƙasa ba ta da fasali. Ba ta sani ba ko daman tun can asali haka aka tsara gine-ginen ko kuma daga baya al'amuran suka canza. Tunda dai sun samu tabbaci daga bakin mutane da dama cewa ƙarƙashin ƙasa tafiya yake. Wato dai kamar dukkan ƙasar kanta ba a tsaye take ba a waje ɗaya, kamar wani kogi ne wanda yake tafiya. Duk da bata fahimci yadda abin yake faruwa ba a zahiri. Ta girgije tambayoyin, abin da ya kamata shi ne ta samu mafita. Shin ramukan nan za ta shiga ko kuma daji za ta yanka ta ci gaba da tafiya har dai sanda Allah zai sa ta gano hanya. Bayan dogon tunani ta yanke shawarar ta shiga cikin ramin ta gwada sa'arta. Abu ne sananne cewa ta cikin ramuka irin wannan ake shigowa cikin ƙarƙashin ƙasa, kuma ta cikinsu ake samu a fita. Idan ta ci sa'a, wannan ita ce hanyar tsiran da take ta nema. Amma kafin ta shiga sai ta buɗe jakarta ta kuma jefa Ahmad a ciki. Ba ta san irin abin da yake jiranta a ciki ba idan ta shiga. Har gwanda ko meye ya same ta ita kaɗai. Har ta yi tsalle za ta faɗa, ta ji an riƙe ta ta baya. Ta juyo ta ga Zulaik tana yi mata dariya. Ina za ki je? Nostalgia ta kawo mata duka da ƙafa. A lokaci guda ta tura dukkan izzarta cikin kan matar. Tsawon daƙiƙu hankalin Zulaik ya ɗauke, kuma kafin ta farfaɗo, Nostalgia ta ja ta cikin ramin. Duk su biyun suna ihu suka ɓace a cikin duhun ramin. Babu wanda a cikinsu ya kula da sunan da ke jikin wannan rami kafin su shiga. Ba su ma kula cewa akwai suna a wajen ba. Nostalgia ba ta san adadin lokacin da ya wuce ba, sanda ta buɗe ido ta ganta a kwance a ƙasa. Ta zaro fitila ta haska, babu kowa a wajen sai ita kaɗai. Ta duba cikin jakarta inda ta ajiye Ahmad. Yana nan lafiya yadda ta bar shi. Akwai hanya a gabanta da bayanta. Ba ta da masaniya a kan wacce ce daidai. Bayan ɗan tunani, ta danna kai gaba ta kuma ci gaba da gudu. Bayan kamar minti 5 sai ta ji ana binta a baya. Ta waiwaya ba ta hango inda Zulaik take ba. Saboda haka ta ci gaba da tafiya. Amma dai ba ta daina jin takun ba. Bayan ɗan lokaci ta ji takun ya matso kusa da inda take. Ai kuwa tana waiwayawa ta hango Zulaik. Fuska a murtuke cike da ɓacin rai. Nostalgia ta ƙara sauri. Su biyun suka rankaya da gudu. Babu abin da yake tashi a cikin ramin sai ƙarar ƙafafunsu suna dukan farar ƙasa da ta shafe wajen. Haka suka ci gaba da tafiya a tsawon mintuna kafin duk su biyun su ci birki. Daga can gaba sun hango tawaga ta kimanin mutum 5 suna tahowa. Ba su gane ko su waye ba, amma tunda ba su yi tsammanin ganin kowa a wajen ba, dole ne abin zai firgita su. Nostalgia ta yi tiris. Dattijon da ke gaba ba wani ba ne illa tsohon mutumin nan mai suna Kana, wanda yake tare da Ikenga duk tsawon wannan lokaci. Ta ɗaga wuya ko za ta hango na bayan, amma ba ta gane su ba saboda duhu.
Zulai kuwa sauri ta yi ta shaƙo wuyan Nostalgia ta baya. Kafin ma ta ankare, Zulai ta saɓa ta a baya ta kuma juya da gudu cikin duhun sun koma inda suka fito. Tana ƙoƙarin ƙwacewa sai kawai suka ga wata budurwa a gabansu ta bayyana. Budurwar tana da dogon hanci irin nata, to amma kuma ya fi na Nostalgia faɗi. Za ka iya cewa budurwar tana da kyawu daidai nata, to amma bai kai kusa da nata ba. Dole Zulai ta ci birki. Sunana Amina Bayajidda. Ko za ku iya gaya min sunayenku? Muryar budurwa akwai zaulaya a ciki, kamar wata kura ce wadda take wasa da abin kalacenta. Nostalgia ba ta san wata Amina ba, wataƙila ba tawagar Ikenga ba ce kamar yadda ta yi zato. Wataƙila wannan mace ita ce take jagorantar su, kuma kana shi kaɗai ne mutum da ta sani. To amma shin me suke yi a nan? Kuma yaya aka yi suka san za ta zo nan? Daga abin da alamu suke nunawa, kamar ma ba su san tana tare da Ahmad ba. Ko kuma ma wataƙila ba su san za ta zo nan ba, su ma kawai wani abu ne ya kawo su. Fatan dai kawai kada Zulaik ta gaya musu. Idan da hankali, ita ma ba za ta so mutanen Ikenga su tafi da Ahmad ba. Idanun Nostalgia suka sauka a kan Zulaik. Da daɗewa ta fara tunanin ko matar ba ta da cikakken hankali, ko kuma hankalinta ba irin na sauran mutane ba ne, ko kuma dai tana sane take yin abin da take yi. Kuma dai me fatan shi ne Ikenga baya wajen. Zulaik ta kai wa Amina suka da mashi. Nostalgia ba ta kula da sanda abokiyar faɗan nata ta fito da mashin ba, wataƙila saboda sauri. Sai dai kuma duk da haka ba ta samu ta samu Amina ba. Hankali kwance budurwar ta sa tafin hannu ta tari mashin. Ƙarfin sukan ya huda hannunta ya fice ta baya. To amma har yanzu murmushin da yake kan fuskarta bai ɗauke ba. A hankali sai Nostalgia ta gano cewa hannun matan ma fa bai huje ba. Domin kuwa jini baya zuba ta ciki. Kawai talewa ya yi ya kuma shige ciki kamar roba. Hannun ya narke ya bi jikin mashin ya kuma haɗiye shi. A daƙiƙa ta gaba, Amina ta yi ƙara ta matsa baya tana riƙe kai. Dole ta saki mashi. Nostalgia ta kalli Zulaik idanu a rintse. Tuni dai ragowar tawagar Amina sun iso wajen. Ta san kusan kowa a cikinsu, lamarin da ya ƙara ɗaga mata hankali. Kana da Daddara da Biyu Ururu da Denis Ururu duk suna tare da ƙaraƙe su a lokacin da suka kashe Lamarudu. Ita ma kuma suka yi ƙoƙarin kashe ta amma ba su samu dama ba. Saboda haka ta gane su sosai. Akwai wani dattijo guda ɗaya da bata taɓa gani ba. Sai kuma Ikenga wanda yake tsaye a tsakiya yana kallonta idanu a rintse. Wato shi ma yana tare da su kenan. A lokacin ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ta rasa wanda za ta gamu da shi a duk faɗin duniya sai Ikenga. Mutum na biyu da yake neman Ahmad zai kashe. Sai kurum ta ji kuka za ta yi ko kuma dariya. Wataƙila da ta sani ma da a filin yaƙin ta tsaya. Wataƙila da mutanen Alu sun kare Ahmad. Shin haka ƙaddararta za ta kasance kenan? Ta yi shiru tana tunani. Kusan ba ta ganin wata hanyar tsira a wajen. Idan ma ta ce guduwa za ta yi, to fa tabbas ba za ta tsere musu ba. Idan faɗa za a yi, ba za ta iya cin galaba a kan dukkan wannan mutane ba. Ke ce Zulaikal Ken? Ikenga ya tambaya. Zulaik ta harare shi ba tare da ta ba shi amsa ba. Har yanzu tana riƙe da Nostalgia ta baya. Duk da cewa fuskarta a murtuke take, to amma Nostalgia za ta iya ganin alamun tsoro a cikin idanun matar a lokacin da suka haɗa ido da Ikenga. Tabbas ita ma ba ta yi tsammanin gamuwa da su Ikenga ba. Ikenga Obaya Jidda yana magana.
Bi'ururi ya daka wa matar tsawa. Ta kalli yaron ta cije leɓe. Wataƙila lissafin irin uƙubar da za ta yi masa take yi idan fa ta samu dama kenan. Ikenga ya juya wajen Amina ya ce, "Ina so na ganta a sume." Amina ta yi dariya. "An gama, oga." Zulaik ta saki Nostalgia sannan ta buɗa ta canza tsayuwa. Tuni Nostalgia ta gano cewa wannan wata dama ce ta samu a lokacin da take neman ɗebe hasu. Domin kuwa za ta iya amfani da rikicin da ke faruwa ta samu ta gudu. Ko babu komai, har yanzu Ikenga bai gano tana ɗauke da Ahmad ba. Ba lallai ya wahalar da kansa wajen binta ba. Sai dai ko kaɗan abin da take tunani bai faru ba. Zulaik da Amina tuni sun fara zagaye juna. Bayan 'yan daƙiƙu, su biyun suka yi kukan kura suka afka wa juna. Zulaik tana riƙe da mashi wanda ta nuna ƙirjin Amina da shi da niyyar ta soke ta da shi. Amina ba ta tsorata ba, kafin su haɗu ta fara kumbura kamar ana hura mata iska. Maimakon ta kai duka, sai kawai ta buɗe hannu tana murmushi za ta rungume Zulaik. Zulaik ta ɓace ɓat, lamarin da ya sa dole Amina ta dakata da abin da take ƙoƙarin yi. Tsohon nan, wani tsoho da ke dogara sanda wanda Nostalgia ba ta taɓa gani ba, ya ƙaraso gaba da ƙyar yana daddagirawa, ya kuma ɗora hannu a daidai inda Zulaik ta ɓace. Return scroll. Ta koma Shadiniza, in ji tsohon. Ba su yi mamakin jin abin da ya faru ba, sannan kuma ba su yi mamakin jin labarin daga bakin wannan tsoho ba. Dukkan tawagar suka juya wajen Ikenga suna jiran umarni. Shi ma saurayin shiru ya yi ya kuma juyo da kallonsa kan Nostalgia. A lokacin sai dukkan wani tunanin tsira da take yi ya fice daga cikin ƙwaƙwalwarta. Tunda Zulaik ta gudu, dole za su tara hankalinsu a kanta. Ikenga yana da ƙwarewa ta musamman akan sarrafa tunani. Ba abun mamaki ba ne ya karanta tunaninta ya kuma gano inda Ahmad yake. Tana cikin tunani Ikenga ya tako wajen da take tsaya. Na san daga filin yaƙi kika gudu. Ina so na ji ina za ki je. Nostalgia ta san ba ta da ikon ƙin yin magana. Har gwanda ma ta yi magana, wataƙila ta hakan ta samu damar suɓucewa ko kuma ma hakan ya sa su ƙi karanta tunaninta. Ban san inda zan je ba, in ji Nostalgia. Muryarta a hankali cikin nutsuwa kuma ta tabbatar da cewa babu alamun gatse a ciki balantana su yi tunanin gatsen take musu. Fuskar Ikenga ba ta canza ba. Idan kika yi ƙarya zan sani. Ban yi ƙarya ba, abin da na faɗa gaskiya ne. Ikenga ya ɗan yi shiru kafin ya ja numfashi. Kamar yana so ya gaya mata ya san ba ƙarya take yi ba. To amma ya canza shawara ganin hakan ba shi da amfani. Me ya faru a filin yaƙin ya sa kika gudu? Zuciyar Nostalgia ta buga. Idan ba ta yi da gaske ba, a wajen amsa wannan tambaya za ta iya fallasa kanta. Amma dai ta danne zuciyarta. Babu alamun nasara. Ta girgiza kai cikin kalar tausayi. Har yanzu babu wanda ya nasara. To amma Fatima da Nusi ba su shiga yaƙin ba, ba su san ana yaƙin ba ma. Ina tunanin idan na taho da su za su iya canza akalar yaƙin. Maimakon ta tsaya a iyakacin tambayar da ya yi mata, sai ta ɗora da bayanin su Fatima. Sannan kuma ta tabbatar ta ba shi amsar tambayarsa amma kuma a baibai. Wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin da za ka ɗauki hankalin wanda yake yi maka tambaya. Sannan kuma ka canza zancen da ake yi zuwa wanda kake so a yi. Tana da yaƙinin sunan Fatima da Nusi da ta ambata zai janye hankalin Ikenga zuwa gurin. Sannan kuma ba ta yi ƙarya ba a cikin zancenta. Balle ya gane wani abu.
Domin yawanci manyan ma'abota izza suna da fasahohi da suke gane in an yi gaskiya ko ƙarya. Dole saurayin zai so ya ji dalilin da ya sa Fatima da Nusi ba su san ana yaƙi da Ahmad ba. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.